شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 148 a karatun Alhujjatu fi Bayanin Mahajja da muke gabatarwa, littafin Qiwamus Sunna, al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, Allah Maɗaukaki ya masa rahma. A yau za mu ci gaba a mujallar na farko, shafin 291, a ɗaya littafin kuma shafin 305 insha Allah. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan maganar zumunci ga Allah Maɗaukaki, maganar zumunci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi babi musamman akan haka, ya ce faslun, faslun akar, wato ya kawo wani babi wanda yake ɗauke da maganar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ya dullu ala anna Allah azza wa jalla, yana nuna cewar shi Allah Maɗaukaki kallama malakal mauti, ya yi magana da mala'ikar mutuwa, wa yukallimuhu idza sha'a, kuma yana magana da shi idan Allah ya so. Duk sa'ilin da Allah ya so yana magana da mala'ikar mutuwa. Wa kallamar rahima, kuma Allah ya yi magana da zumunci, lamma khalaqahu, a lokacin da Allah ya halicce shi. To shine ya kawo hadisi wanda zai kafa hujja da shi akan cewar Allah ya yi magana da zumunci. Shine hadisin 280. أخبرنا أبو عمرو عبد الوهاب أخبرنا أبي أخبرنا عبد الله بن إبراهيم المقري أخبرنا أبو مسعود أحمد بن الفراتي، أبو مسعود أحمد بن الفراتي حدثنا أبو بكر الحنفي حدثنا معاوية بن أبي مزرد حدثنا عمي، ya ce babbansa ya karantar da su hadisin nan shine Sa'id ibn Yasarin Abul Hubabi, an Abi Hurairata, ya karbo hadisin daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira shi ya rawaito hadisin nan, kala ya ce kala Rasulullah, manzon Allah ya ce, lamma khalaqa Allahu Adama, A lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, fadala min tinihi, an samu ragowar lakansa, lakar da aka halicci annabi Adam da ita. Domin Allah Maɗaukaki ya sa an tara laka, wannan lakar da ita ce aka halicci annabi Adam alaihi salam. Bayan an gama halittar annabi Adam, lakar ta saura. Fa khalaqa minhu rahima, sai Allah Maɗaukaki ya halicci zumunci da wannan lakan. Faqamat, sai zumunci ya miƙe. A nan da larabci zumunci mace ce, amma da Hausa kuma yana ɗaukar lamirin namiji. Wato shi yasa ya ce zumunci sai ta miƙe. Faƙalat, sai ta ce, haza maƙamul a'idhi bika, wannan miƙewar tawa miƙewa ce ta ne mai neman tsaro da kai. Wato zumunci da ya miƙe sai ya ce ya miƙe ne saboda neman tsaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar ƙiyami haza ƙiyamul mustajiri bika min alqati'a, miƙewa ta da na yi, na yi ta ne saboda neman tsaro da kai, kada a katse ni. Tana wato lokacin da Allah ya halicci zumunci, nan take zumunci ya nemi tsaron Allah. Tsaro da yake nema a wurin Allah shine kar a katse shi, kada a katse shi, kada a yanke shi. Wanda shine yasa ya ce hadha maqamul mustajir, hadha maqamul aizi, wanda shine al mustajir bika, wannan miƙewa al'aizi bika ta mai neman tsaro da kai ne. Faƙala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ala tardaina, shin ba za ki yarda ba an asila man wasalaki, in sadar da wanda ya sada ki, wa aqta'a man qata'aki, kuma in katse wanda ya katse ki? Wato sai Allah ya tambaya ga zumunci. Shi zumunci yana neman tsaron Allah kar a katse shi daga lokacin da Allah ya halicce shi, a duka sadar da shi. To shine sai Allah ya ce, ba ka yarda in sadar da wanda ya sada ka kuma in katse wanda ya katse ka? Summa qara'a, to sai ya karanta wannan aya ta suratu Muhammad, aya ta 22. Fa hal asaitum in tawallaitum. Asali kalmar fa hal asaitum ma'ananta la'allakum. Allah yana cewa akwai yiwuwar in tawallaitum, in kuka juya baya, an tufsidu fil ardi, kuka koma barna a doron ƙasa, kenan za ku koma yanda da kuke a zamanin jahiliya. Fatufsidu fil ardi bil ma'siya wal baghi, ya zamanto kuna barna a doron ƙasa, kuna mugunta ma juna, wa safki dima'i, kuna zubar da jinin juna. Domin haka Larabawa suke kafin Allah ya aiko annabi Muhammad. Shine Allah ya ce tana yiwuwa ku koma ga yin haka. Cewar fahal asaitum kalma ce da take nuna nan gaba zai faru. Saboda haka in ka dubi tafsirin nan zaka ga malamai suna ishara da cewar abin ya auku kamar yadda Allah ya faɗa. Wato nan gaba musulmai za su koma su yanke zumunta, su riƙa kashe juna, suna zubar da jinin juna, suna barna a doron ƙasa kamar yadda Larabawa suke kafin zuwan manzon Allah. Shine sai Allah ya ce wa tuqatti'u arhamakum, ku yanyanke zumuntanku. To Allah madaukake ce ulaika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne mutanen da Allah ya la'ance su. Allah ka saba mu ba ne. Fa asammahum, sai ya kurmantar da su, wa a'ma absarahum, kuma ya makantar da ganin su. Ka ga musulmi ne, musulmi ne, akwai alqur'ani a tare da shi, akwai hadisan manzon Allah, amma zai iya zubar da jinin wani bai damu ba. Shi yasa Allah ya ce waɗannan Allah ya makantar da su kuma ya kurmantar da su. Don haka babu wa'azin da zai sa ya farka, kuma babu wata ishara wanda ido ke iya gani wanda za ta sa ya gyara halinsa. Allah ka tsare mu. To wannan hadisin da malamin nan ya kawo yana kitabu tauhid na Ibnu Manda, wanda dama yana cikin kakannin waɗanda suka rubuta littafin nan. Za ka gan shi a kitabu tauhid hadisin 481.
Kuma ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2741, amma asalin hadisin yana Sahihul Bukhari. Idan ka dubi tafsiri, Kitabu Tafsir, inda al-Imam Bukhari ke fassara wannan aya da muka karanta ta Suratu Muhammad, aya ta 22, tafsirin al-Imam Bukhari game da aya ta 22 ta Suratu Muhammad shine hadisi na 4830, kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu silatin rahimi wa tahrimi qat'iha wa tahrimi qati'atiha. Yayi babi akan sada zumunci, kuma hujja da take nuna cewar katsa zumunci haramun ne. To sai ya kawo hadisin. Kaga kenan hadisin nan muttafaqun alai, hadisin nan muttafaqun alai, amma lafazin da ya kawo a nan baya Sahihul Bukhari, baya Sahihu Muslim. Shi wannan lafazin zaka gan shi a Kitabut Tauhid na Ibnu Manda, kuma shi ɗin ma ya inganta kamar yadda muka ce. Asali yanda hadisin ya zo a Sahihul Bukhari, anna Rasulullahi qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khalaqallahu azza wa jalla al-khalqa, khalaqallahu azza wa jalla al-khalqa, Allah ya halicci halittu. Kaga ba wai annabi Adam kaɗai ba, wannan riwaya guda ce. Allah ya halicci halittu. Falamma faraga minhu, a lokacin da Allah ya gama halitta, qamatir rahim, sai zumunci ya zabura, sai ya miƙe. Faƙala, sai Allah ya ce, mah, menene? Allah ya tambayi zumunci, ya ce mah, wato yana nufin yana tambaya menene. Ƙala, sai zumunci ya ce, haza maqamul a'idhi bika min alqati'a, wannan miƙewar tawa miƙewa ce ta mai neman tsaro da kai kar a katse ni. Ƙala, sai Allah maɗaukake ce, ala tarbaina an asila man wasalaki, ashe ba za ki yarda ba in sadar da wanda ya sada ki, wa aqta'a man qata'aki, kuma in katse wanda ya katse ki? Ƙala, sai ta ce, bala ya rab, haka ne, na yarda. Ƙala, sai Allah ya ce, fa zalika laki, to ke samu wannan. Allah ya ce kin samu wannan. Wato abin da Allah ya faɗa ɗin, duk wanda ya sada zumunci Allah ya sadar da shi, duk wanda ya katse zumunci Allah ya katse shi. Wato Allah ya faɗi wannan a lokacin da ya gama halitta na mutane, kuma a daidai lokacin da zumunci ya tashi yake neman tsaron Allah subhanahu wa ta'ala. To a lokacin da Abu Huraira ya karanta wannan, sai shi Abu Huraira ya ce, iqra'u in shi'tum, in kuna so ku karanta dalili wanda zai tabbatar muku gaskiyar abin da na faɗa muku, ku karanta aya ta 22 ta Suratu Muhammad. Sai ya karanta ayan fa hal asaitum in tawallaitum har zuwa ƙarshe. Wannan riwaya guda kenan. Sannan akwai riwayar da ta zo har yanzu, annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, inna Allaha khalaqal khalqa, Allah ya halicci halittu, hatta idza faraga min khalqihi, har sai da Allah ya gama halittarsa, qalatir rahimu, sai zumunci ya ce, haza maqamul a'idh bika min alqati'a, wannan miƙewa tawa miƙewa ce ta mai neman tsaro da kai kar a katse ni. Kala, sai Allah ya ce, na'am, kware kuwa. Kaga wannan riwaya ta zo da ƙarin da babu shi a sauran riwayoyin. Allah sai ya ce, kware kuwa, amma tarbaina an asila man wasalaki, ba ki yarda in sadar da wanda ya sada ki, wa aqta'a man qata'aki, kuma in katse wanda ya katse ki? Qalat, sai zumunci ya ce, bala ya rab, haka ne, na yarda. Qala, sai Allah madaukake ya ce, fa huwa laki, to kin samu wannan. Qala Rasulullah. To a wannan riwayar Abu Hurairah sai ya ce, sai manzon Allah da kansa ya ce, faqra'u in shi'tum. Kaga riwaya ta zo kashi biyu. Akwai riwayar da Abu Hurairah ya nuna cewar annabi ne bayan ya karanta wannan hadisi da kansa ya karanta wannan aya ta 22 ta Suratu Muhammad. Akwai riwayar da kuma shi Abu Hurairan ne, sun maƙala Abu Huraira iqra'u in shi'tum. Akwai riwayar da Abu Huraira ne ke gaya wa almajiransa, akwai riwayar da ta nuna annabi da kansa shi ya karanta wannan aya ta Suratu Muhammad. To wannan riwaya tana Sahihul Bukhari, babu man wasala wasalahu Allah, duk wanda ya sada zumunci Allah zai sadar da shi. Shine hadisin 5641, yana Sahihu Muslim, babu silatin rahimi Wa taharimi qati'atiha, hadisi na 2554. To a nan wannan hadisi, kamar yadda muka karanta shi, ya samu fahimta kashi biyu a wajen magabata. Ya samu fahimta kashi biyu shi wannan hadisi. Fahimta ta farko ita ce fahimtar malaman da suke tawilinsa, wato ba su ɗaukan hadisin kai tsaye yanda lafazin ya taho daga manzon Allah, ba sa ɗauka sai sun mar kwaskwarima, an ɗora shi akan wata fahimta. Lallai akwai malaman da suke da wannan, kuma daga cikin sanannun malamai waɗanda aka yi masana hadisi kamar al'imamun Nawawi da yake sharhin wannan hadisin, Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 16, shafin 87. Haka nan akwai Alqadi Iyad bin Musa mai littafin Ashifa, Alqadi Iyad bin Musa As-Sibti, shi ma yana da wannan fahimta. Kamar misali, Alqadi Iyad ya ce arrahimul lati tusal, zumunci da ake sadarwa, wa tuqta'u, kuma zumunci da ake katsewa, wa tubarru, zumunci da ake kyautata shi ya zama to an samu kirki a tsakanin mutane saboda rayawa, inna ma hiya ma'ana. Ya ce wannan zumuncin hali ne min al-ahwal, shine ke nufi da ma'ana min al-ma'ani. Asali zumunci ba abu ne wanda zaka gan shi ba, saboda ka kaga wani hali ne. Idan mutum ya sada zumunci, a ce wani yana da halin sada zumunci, amma shi kansa sada zumuncin ai ba abu ne wanda zaka iya ganin shi ba. Shine bayanin Alqadi Iyad, ya ce laysat bi jismin, zumunci bayi da jiki, bayi da jiki, wa inna ma hiya qaraba, shi zumunci kusanta ne, wato qaraba abin da ya shafi ƙoƙarin sadar da makusanta, wa nasabin, ƙoƙarin sadar da dangi, tajma'uhu rahimu walida, idan dai mahaifar uwa ta haɗa ka da mutum na kusa ko na nesa, to sadar da zumuncinsa, wato sadarwa gare shi ake nufi zumunci. Wa yattasul ba'dahu bi ba'd, fa sumiya zalika, wannan sadarwan shi ake kira arrahimu da Larabci. Su kaga Alqadi Iyad yana ƙoƙarin ya nuna cewar zumunci ba halitta ba ne, zumunci ba jiki ba ne, zumunci hali ne. Idan ka tsaye da wannan halin sai a ce ka sada zumunci, in baka tsaye da shi ba a ce baka sada zumunci. Amma ba wata halitta ba ce bi jismin mai jiki. Ya ce wal ma'ana, idan aka ce ma abu hali, la ya ta'atta minhu al-qiyam wal kalam, tunda an ce zumunci ba jiki ba ne, ashe kaga ba zai tashi ba, ba zai miƙe ba, ba zai yi magana ba. Fa yakunu dhikru qiyamiha huna, sai aka ce to yanzu idan aka ce zumunci ba zai miƙe ba, ba zai yi magana ba, kuma ga hadisin manzon Allah, annabi ya nuna Allah ya yi magana da zumunci, ya zaka ce? Sai Alqadi Iyadu ya ce wal muradu ta'zimu sha'niha. Abin da yasa aka samu waɗannan kalmomi a hadisin nan, annabi yake cewa zumunci ya miƙe, wa ta'alluquha barbu masalin, misali ne annabi yake bugawa. Kuma irin wannan akwai shi a Larabci, husnu isti'ara ala adatil arabi. Larabawa sukan yi aron kalma, aron wani yanayi su ba mu wani abu, amma ba lallai ba ne yana nuna abin hakan yake. Al'ada ce ta Larabawa fi istimali zalika. Saboda haka wai abin da ya zo a hadisin manzon Allah ba lallai ba ne cewa zumunci ya miƙe har ma ya yi magana da Allah. Fa sumiya zalika al-ittisalu rahman fil ma'ana wal muradu ta'zimuha sha'aniha. Me yasa annabi ya kawo wannan bayani? Alqadi Iyad ya ce ai annabi ya kawo bayanin nan saboda ya girmama mana al'amarin zumunci, ya girma, domin idan ka ji an ce halittan ɗan adam ana gamawa zumunci ya yi magana da Allah, kaga kai kanka za ka gane zumunci yana da girman al'amari. Ya zama to a ce abu na farko da ya yi magana da Allah bayan an gama halittan ɗan adam shine zumunci. To kaga kenan Allah yana girmama al'amarin zumunci. Wa fadilatu wasiliha, sannan hadisin yana nuna mana falalar mutumin da ya sadar da zumunci.
Saboda alkawarin da Allah ya yi, alkawarin da Allah Maɗaukaki ya yi, yana cewa asilu man wasalaki wa aqta'u man qata'aki, zan sadar da wanda ya sada ki, zan katse wanda ya katse ki. Kaga ya gwada cewar akwai falala, in ka sada zumunci Allah ya sadar da kai, in ka katse zumunci Allah ya katse al'amarinka. To wannan yana nuna annabi ya ba da misalin da zai gwada mana falalar sada zumunci. Wa azimu ismi qati'iha bi uquqihim, sannan kuma yana gwada girman zunubin mutumin da ya katse zumunci ta sashin kuntatawa. Saboda haka yasa ake kiran yanke kuntatawa game da zumunci sai aka ce mar yankewa. Amma asali shi zumunci ba abu ne wanda zaka gan shi ba bare ka sa wuka ka yanka, amma an kira shi qat'an kamar yadda Allah madaukake ya bayyana. To shine alqadi Iyad yake cewa wal aqu ashaqu ka annahu qata'a zalika sabab al muttasil. Abin da yasa Allah ya ce zai katse wanda ya katse zumunci, wato ya ba da misali ne kamar duk mutumin da bai sada zumunci to al'amarinsa Allah zai dakatar da shi, amma ba wai zumuncin shi kansa wani abu ne na jiki wanda ake iya katse shi ba. To kaga kenan shi alqadi Iyad a nan yana tawilin hadisin, wannan shi ake ce ma tawili. Hadisin annabi ya zo ƙarara, malami ya riƙa yin ƙoƙarin ya canza ma'anarsa, ya canza ma'anarsa daga yanda ma'anar kalmomin ta tabbata a hadisin manzon Allah. Shi ne ya ce wa ya juzu an yakuna muradu, ya ce bayan wancan tawilin ba mamaki bayanin da Allah yake yi ya yi magana da zumunci, malakun minal mala'ika, wani mala'ika ne, wani mala'ika ne takallama ala lisaniha bi hadha bi amrillahi ta'ala. Mala'ika ne yake magana a madadin zumunci da Allah. Kaga nan ma dai tawili ne. Duk magana da muka yi babu kalmar mala'ika a cikin hadisin manzon Allah, babu wani mala'ika. To amma wannan yana daga cikin tsari na malamai da ke tawilin hadisan manzon Allah. Idan aka samu wani hadisi ya taho da bayani, idan hankalinsu bai ɗauka ba, to za su canza ma wannan kalma mahalli, a canza ma'anarta gaba ɗaya. Kuma wannan ba shi kaɗai ba ne, za ka gani a Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari, mujallar na 19, shafin 247. Ibn Hajar al-Asqalani mai littafin Fathul Bari, shi ma da yake yana sharhin wannan hadisin na Abu Huraira, yana mujallar na 10 shafin 595. To shi Ibn Hajar ya yi ƙoƙarin ya ɗan kusanci aƙida ta salaf, domin da ya zo sharhin hadisin manzon Allah, annabi ya ce ƙamatin rahim, zumunci ya miƙe. Sai Ibn Hajar ya ce ya tamilu an yakuna alal haƙiƙa, babu mamaki fa yanda annabin ya faɗa hakan ne, da Allah ya gama halitta sai zumunci ya miƙe. Wal a'radu, ko da yake zumunci ba halitta bace da zaka iya gani, hali ne. Sai ce ya juzu an tatajassad, ba abin mamaki ba ne hali ɗin ya samu jiki, hali ya zamanto ya samu jiki, wata takallamu bi iznillah, kuma har ma ya iya magana da izinin Allah. To kaga wannan yayi ƙoƙarin ya tabbatar da hadisin manzon Allah, yayi ƙoƙarin tabbatarwa saboda ya nuna ba abin mamaki ba ne. Babu shakka ba abin mamaki ba ne, saboda ai akwai hadisai da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu hadisai daga manzon Allah wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewar a ranar ƙiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai yi umarni ga zumunci da kuma amana su tsaya a gefen siraɗi. Manzon Allah ya faɗi wannan. Kaga annabi ya san ita amana ba halitta ba ce aiko? Amana hali ne, zumunci ma hali ne. Na baka ajiya ka ce wani a cewa ne ya ci amana. Amma annabi ya ce za a tsaye da amana a gefen siraɗi da kuma zumunci kafin mutane su ƙetare wannan gada. Manzon Allah ya fi kowannen mu ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin cewa da amana da zumunci Ba halittu ba ne masu jiki, amma manzon Allah ya faɗi wannan. To dama aikin musulmi shine ya gaskanta maganar manzon Allah, ko da kuwa hankalinka bai kai ka gane ba. Ka gaskanta maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya san Allah sanin da ba mu yi irinsa ba. Manzon Allah ya fi mu sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka idan Annabi ya faɗi magana, ba daidai ba ne musulmi ya yi shakkanta ko da wasa, kuma ba daidai ba ne ma ka yi tawilinta. Kaga kenan ba a wannan karo ba ne kaɗai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewar zumunci zai yi magana, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana da shi ya tabbata a hadisai ingantattu wanda ta kai ga al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito. Sai Ibn Hajar ya ce wa yajuzu an yakuna ala hadfin, ay qama malakun fatakallama ala lisaniha. Sai Ibn Hajar ya koma kwaskwariman larabcin ya ce to ba mamaki maganar da Annabi ya yi akwai wata kalmar da an ɓoye ba a fitar da ita ba. Misali da Annabi ya ce qamatir rahimu, zumunci sai ya miƙe. To shine sai Ibn Hajar ya ce a nan akwai kalmar da aka cire, qama malakun fatakallama ala lisanir rahimi. Kaga zai gyara maganar manzon Allah, to nan ma ya zama kuskure. Wa yahtamilu an yakuna zalika ala tariqi darbil masali. Sai Ibn Hajar ya ce ba mamaki kuma Annabi ya faɗi wannan ne saboda ya buga mana misali kawai, wal isti'ara, a yi aron kalma saboda a kusantar da ma'ana ga mai sauraro. Wal muradu ta'zimu sha'niha, alhali shi duk abin da Annabi yake mana ishara da shi a nan shine zumunci yana da girman al'amari, wa fadl wasiliha wa ismu qati'iha, wanda babu shakka an samu hadisin manzon Allah. Akwai hadisin Abu Huraira, hadisin Huzaifatu bin al-Yaman. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Baya ga wannan hadisin da muka karanta, shi wancan hadisi da ke magana akan siradi yana Sahihu Muslim, hadisin 195, babu adna ahlil jannati manzila fiha, wanda a cikin hadisin yana da tsawo. Manzon Allah ya ce wa tursalul amanatu war rahimu, za a sako amana da zumunci, za a sako amana da zumunci. Ashe kaga halitta ne, Allah zai sako su. Fataquma ne za su tsaya jambatai sira, gefe biyu na siradi, yaminan wa shimala. Haka manzon Allah ya faɗa, za su tsaya dama da hagun gadan siradi. Sannan abu na farko dama shine ba za a ba da izinin a haukan siradi ba sai manzon Allah ya yi ceto. Duk 'yan aljanna suna son shiga aljanna a lokacin da 'yan wuta sun gama tafiya. Allah ka saba mu ba ne. Babu wanda ya rage a filin hisabi sai musulmai. Musulman nan akwai munafikai, akwai muminai. To lokacin ne za a matso da aljanna, kowa yana ganinta. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'idin. An matso da aljanna ga ta ba nisa, amma kuma baka iya isa saboda jahannama na tsakani. Nan ma sai Annabi ya tafi ya yi sujuda ga Allah. To sai Allah maɗaukake ya ce me kake buƙata? Ya ce to bayi suna buƙatar shiga aljanna. To sai Allah ya ce to a ɗora siraɗi. Idan aka sa siraɗi, abu na biyu Allah zai ce zumunci da amana ku je ku tsaya gefe biyu. Duk wanda ya taɓa amana ba zai wuce ba, kuma duk wanda ya tozarta zumunci ba zai ƙetara ba. Shi ne manzon Allah ya ce tursalul amanatu, za a sako amana. Ashe kaga amana halitta ce. Shi yasa Ibnu Hajar shi da kansa ya ce to tana yiwuwa fa duk da cewar amana da zumunci halaye ne, ba abin mamaki ba ne Allah ya maishe su halitta a ranar tashin kiyama. To babu shakka wannan yana nuna cewar zumunci yana da kima. Dalilin ma da ya sa malamai al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim duka suka yi babuka a kai kenan, wanda ke nuna cewar zumunci yana da kima ba na wasa ba. Allah ka samu iya tsare shi. Alqadi Iyad yana cewa la khilafa anna silatar rahimi wajiba fil jumla. Da kaji wannan hadisin ka san sada zumunci dole ne, babu ko shakka, domin Allah ya ce zan sadar da wanda ya sada ki, kuma zan katse wanda ya katse ki.
Ashe kaga ba maganar wai sunna ko ya kamata, dole ne. Wa qati'atuha ma'asiyatun kabira. Idan mutum ya katsa zumunci, zunubin yana da girma. Sai Alqadi Iyad ya ce wal ahadisu fil babi tashhadu li hadha. Hadisai da suka zo da dalilai waɗanda suke nuna zumunci yana da girma, babu shakka hadisan suna da ɗimbin yawa, amma dai babu wani hadisin da darajarsa ta kai wannan. Walakin sila darajatun ba'daha arfa'u min ba'd. Yana cewa to shi zumunci kuwa ba matsayinsa guda ba ne, yana da matakai, wani matakin yafi wani, wani mataki yafi wani. Saboda haka yasa ya ce fa minha wajibun wa minha mustahabbun. Akwai zumuncin da ya zama dole, akwai zumuncin da ya zama mustahabi ne, ba dole ba ne. To ya za a yi a gane? Ya ce adnaha tarkul muhajara. Shi zumunci ba shi da wata siffa da za ka ɗora shi a kanta, domin gwargwadon halinka gwargwadon sadarwa. Sai ce mafi ƙanƙancin yanayi shine kada ya zama ka ƙaurace wa musulmi ɗan uwa, ƙauracewa ta inda za a samu gaba ko kuma ƙin magana, wannan shine haramun. Wasilatu habil kalami, idan ku har zaka iya magana da ɗan uwa ko ta magana ce, to zumunci ya sadu. Kaga kenan a zamanin yanzu ko da waya ce za ka buga ma ɗan uwa ku gaisa, zumunci ya tabbata. Yace awi salam walau bis salami, ko da za ka tafi kai sallama ga mutum a gida, shi ma zumunci ya tabbata. Shine mafi karanci. Shi ne ke cewa yaktalifu zalika bi ikhtilafil qudra wal haja. Anan ana la'akari da kai da kasa da zumunci. Idan kana da kuɗi, dan ka buga waya ga wani dan uwa a nesa, wannan bai isa ba. Ya kamata a tura mai wani abin da zai ce fa ne. Idan baka da kuɗi, to sai a yi gaisuwa a sallama, shikenan. Waqtalafu fi haddin rahim allati tajibu silatuha. To idan aka dubi zumuncin shi kansa fa, wannan babu shakka gaskiya ne. Don haka yasa a farkon maganarsa ya ce la khilafa, babu saɓani. Don haka wannan magana da yake gaskiya ne, duk malaman suna sun yarda da ita. Idan aka ce zumunci yana da matakai kamar guda uku. Na ɗaya, yana cewa kullu rahimin mahramin, in aka samu kusanci da mutum, kusancin da ke iya haramta auratayya, law kana ahaduhuma zakaran wal akharu unsa, da kai da ɗan uwanka, inda a ce ɗan uwanka mace ne, ba za ka aure shi ba. Idan wannan kusancin yana kan wannan matsayi, to babu shakka yana matakin farko na zumunci. Kaga kenan yayu da ƙannai. Idan aka yi magana yayu da ƙannai, wanka, ƙaninka, wannan shine matakin farko wanda yake wajibi sadarwa ɗin. Ya ce inda a ce ɗaya namiji ne ɗayan mace ce, to babu aure a tsakaninku. To wannan shi ke nuna cewar ana matakin farko na zumunci. Ya ce fa'ala hada, saboda ka a nan ‘ya'yan baffanni ba su shigo ba. Matakin farko na zumunci shine wanda ka haɗa iyaye direct, kun haɗa iyaye da mutum, hatta kuma su kansu waɗanda ka haɗa iyayen, shaƙiƙi matsayinsa yana gaba da li'abi da kuma li'ummi, sannan a kai ga li'ummi kafin na abin na li'abi kafin na li'ummi. Matakin farko shine ‘yan uwa na jini. Mataki na biyu fa shine ‘ya'yan baffanni. ‘Ya'yan baffanni, wannan shi ke mataki na biyu. Ya ce wahtaja hadha alqawl bi tahrim al-jam'i bayna al-mar'ati wa ammatiha, wanda wannan ya samu hujja ta hadisin manzon Allah, tunda annabi ya hana ka auri mace ka hada ta da kanwar babanta. Amma misali inda zaka auri mace bayan auren ya mutu, zaka iya auren kanwar babanta ko kanwar mamanta, wannan ba laifi ba ne. Mahaifiyarta ce ba za ka aura ba, amma kanwarta za ka iya aure, matarka bayan auren ya mutu. Amma ba za ka haɗa su a lokaci guda ba. Ba za ka haɗa mace da innarta ko da babarta a lokaci guda, wato gwaggwanta ba. To tunda ba za ka haɗa su ba, kaga ya gwada cewar akwai kusanci a tsakaninsu. Wannan yasa ake sanya dangin uwa a mataki na uku ba na biyu ba. Dangin uba su ne mataki na biyu, dangin uwa su ne mataki na uku. Wa jawazu zalika fi banatil amami wal ahwali.
Shine sai ya ce to in ka dubi hadisan Annabi Muhammad, ai akwai hadisin da manzon Allah yake cewa summa adnaka fa adnaka. To ta nan ne aka gane wanda ya fi kusa da kai zumuncinsa ya fi ƙarfi, sai na kusa wanda yake na nesa daga nesa ɗin wanda ya ɗan fi kusa, sai kuma wanda ya fi kusa daga cikin waɗanda suka ragu. Don haka ana la'akari da ‘yan uwa na jini, sai ‘ya'yan baffanni, sai ‘ya'yan kawunnai, sai dangi na nesa. Su kaga kenan idan aka ce ‘yan uwa na jini matakin wajibi ne, idan aka ce ‘ya'yan baffanni an je mustahabi, ba lallai ba ne. Idan larura ta taso ana iya sadar da zumunci. Idan an samu matsala don ba an daɗe ba a yi ba, wannan ba laifi ba ne. Amma haƙiƙa kowanne dole ne a yi ƙoƙari a sadar, saboda kalmar da ta zo a wannan hadisin Allah yake cewa asilu man wasalaki, zan sadar da duk wanda ya sada ki, wa aqta man qata'aki, kuma zan katse duk wanda ya katse ki. Kaga ya gwada cewa duka wani nau'in zumunci ya kamata a sadar da shi. Wannan shine matakin da ya fi dacewa. Amma asali zumuncin da za a ce kayi laifi baka sadar ba, yan uwanka na jini ne. Sannan a kai mataki na biyu har a je mataki na uku. To wannan shine ita ce fahimta ta farko akan cewar maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, maganar da Allah yayi da zumunci, akwai malaman da suke tawili. Wannan ita ce fahimta ta farko. Sai fahimta ta biyu, wannan hadisin yanda ka ji haka yake zahiri, kuma wannan ita ce fahimtar salaf, Allah ya musu rahama. Yanda ka ji hadisin nan babu ko shakka haka ne. Da zaran ka fara tawili to za ka yi kwaskwarima ga maganar manzon Allah. Misali, ka dubi hadisin da kyau, abin da Annabi ya faɗa, lamma khalaqallahu Adama, a lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, fadala min dinihi, an samu ragowar lakan halittarsa, fa khalaqa minhu rahima, sai Allah ya halicci zumunci da shi. Yanzu ya za ka yi ka canza wannan? Kaga Annabi ya tabbatar zumunci halitta ne, ya kuma gaya mana ma abin da aka halicci zumunci da shi. Da me aka halicci zumunci? Annabi ya ce ragowar lakan halittar Annabi Adam. So da zaran ka fara tawili sai ka ƙaryata maganar manzon Allah. Ƙaryata maganar manzon Allah tana da haɗari, Allah ya kare mu. Akwai riwayar da ta zo wanda ma ta fi wannan tsanani. Wannan matakin farko ne. Wannan riwayar tana Sahih Bukhari, tana babu wa tuqatti'u arhamakum, don al-Imam Bukhari ya kawo hadisin a wurare da yawa, kamar yadda muka ce ya kawo hadisin a inda yake tafsirin aya ta 22 ta suratu Muhammad. To haka nan akwai babi da yayi, babi wa tuqatti'u arhamakum, wanda shine dai wannan ayar abin da ayar take ishara, hadisin 4830, hadisin Abu Huraira. A wannan riwayar ga abin da Annabi ya ce, khalaqallahu al-khalqa, Allah ya halicci halittu, falamma faraga minhu, a lokacin da Allah ya gama halittan, ƙamatin rahimu, sai zumunci ya miƙe, fa akhadhat bi haƙwin rahmani, sai zumunci ya kama ƙugun Allah mai rahama. Yanzu me zaka ce nan? Kaga in zaka yi tawili wannan ba inda zaka aje shi, saboda ka dole sai ka bar kalmar yadda ta zo. Allah ya gama halitta sai zumunci ya miƙe, da zumunci ya miƙe, fa akhazat bi haqqwir rahmani, sai zumunci ya kama ƙugun Allah mai rahama. To nan sai Ibn Hajar a Fathul Bari a mujallar na 10 shafin 415 ya ce alhaƙu asali da Larabci idan aka ce alhaƙu shine maƙa'idul izari, inda ake ɗaura maɗauri. Kuma kar mu manta cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala hadisi ya inganta ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda ya nuna cewar Allah yana da mayafi, yana da maɗauri. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Misali a Sahihu Muslim hadisi na 2620, manzon Allah ya ce al'izzu izaruhu, Buwaya ita ce maɗaurin Allah. Sai ce wal kibriya urida'uhu, kuma girma shine mayafin Allah. Buwaya ita ce maɗaurin Allah, girma shine mayafin Allah. Sai annabi ya ce faman yunazi'uni azabtuhu. Allah ya ce duk wanda ya ja da ni sai na mar azaba. To kaga annabi da kansa ya faɗa, kuma akwai hadisi ma al-Qudusi kai tsaye wanda shi da kansa manzon Allah ya faɗi wannan. Saboda haka sai Ibn Hajar ya ce asali da Larabci idan aka ce alhaqu ana nufin ma'aqidul izar, inda ake ɗaure maɗauri, inda mutum yake ƙulla maɗauri banda mayafi. Wa qad yutlaqu alhaqu ala al-izari nafsihi. Sai ce to shi kansa maɗaurin ma ana kiran shi alhaqu, saboda an samu hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ummu Atiya, a lokacin da yar annabi ta rasu, ita ce Zainab, Allah ya mata rahama. Zainab babban yar manzon Allah, Allah shi kara mata yarda, a lokacin da Allah ya karɓi ranta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho ya samu Ummu Atiya, su suke wanke gawan Zainab. Fa a'ataha haqwahu, sai annabi ya bata madaurin shi. Manzon Allah yana da madauri wanda yake daurawa a kugunsa. Manzon Allah sai ya cire madaurin ya ba ma Ummu Atiya. Da ya bata sai ya ce ashirnaha iyahu, ki ɗaura ma Zainab wannan maɗaurin da na baki, saboda tabarruki, saboda fatan ta dace da albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce an binne ka da wani tufafi na manzon Allah, akwai fatan ka tsira. Saboda kai sa annabi ya ɗauki wannan maɗaurin ya ba ma Ummu Atiya. Da ya ba ma Ummu Atiya sai ya ce mata a ɗaura ma Zainab, Allah ya ƙara mata yarda. To kaga a nan shine Ibn Hajar ya ce kalma ta alhaqwu tana da ma'ana kashi biyu a Larabci. Na ɗaya shine ƙugu, shi ake kiransa alhaqwu. Wasu na kiran shi ƙunguru, wato abin da ke tsakanin saman jikinka da ƙasan jikinka, mahaɗan shi ake ce ma ƙugu. To da Larabci ana kiransa. Na biyu fa, abin da kake ɗaurawa a ƙugunka shi ma ana kiran shi alhaƙu. Kuma duka hadisan nan da aka ruwaito suna ɗaukar ma'ana biyu ɗin nan, domin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, bayan Allah ya gama halitta sai zumunci ya miƙe sai ya kama ƙugun Allah. Haka manzon Allah ya faɗa, ya miƙe ya kama ƙugun Allah. To shine sai Ibn Hajar ya ce asali Larabawa, idan ka dubi al'adarsu, ya ce allazi jarat al'adatu bi tamassuki bihi inda ilhahi. Idan balarabe yana son ya maka magiya, yana son ya roƙe ka, ba wai kama jikinka zai yi ba, sai ya kama maɗaurin naka, yana ƙasa yana roƙonka, a taimaka min, a taimaka min. Saboda haka sai Ibn Hajar ya ce a nan huwal muradu, da aka ce zumunci ya kama ƙugun Allah, abin da ya fi inganta shine zumunci ya kama maɗaurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ɗin ma da yana tabbatar da Allah yana da ƙugu, ya kama maɗaurin Allah subhanahu wa ta'ala. Menene maɗaurin Allah? Shine al'izzu, buwaya ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da shi da kansa manzon Allah ya fassara. Sai ya ce wal ma'ana ala hadha sahihun. Saboda haka wannan ma'ana ingantacciya ce. Allah subhanahu wa ta'ala da ya gama halitta, wanda a nan shine Ibn Hajar ya gyara aqidarsa, dama Allah ya nufe shi da tuba kafin ya rasu. Allah ya mana rahama gaba ɗayan mu. Ibn Hajar ya dawo aqida ta salaf babu shakka, ko a lokacin da yake sharhin wannan hadisin zaka fahimta. Sai ya ce wal ma'ana ala hadha sahihun, wannan babu shakka gaskiya ne, don an ce zumunci ya kama ƙugun Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ba abin mamaki ba ne. Sai ya ce ma'a tanzihi Allah anil jariha, amma dole ne zuciyarka ta tsarkaka, kar ka danganta jiki ma Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda Allah maɗaukaki ya ce laisa kamislihi shay'un. Amma kalmar da annabi ya faɗa cewa zumunci ya kama ƙugun Allah, babu mai canza ta, dole mutum ya faɗe ta yadda manzon Allah ya faɗa.
Me yasa zumunci ya kama ƙugun Allah Tabaraka wa ta'ala? Ai annabi ya gaya mana zumunci da ya kama ƙugun Allah sai ya ce wannan miƙewar tawa miƙewar mai neman tsaro ne da kai. Kaga kenan zumunci yana neman tsaron Allah kada a katse shi. Kenan yana roƙon Allah, shi yasa ya kama ƙugun Allah ko ya kama maɗaurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kowannensu ya inganta ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الصلاة والسلام على رسول الله. جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. Alhamdulillah. Wannan riwayar da muke karantawa tana Sahihul Bukhari, babu wa tuqatti'u arhamakum, hadisin Abu Huraira. A lokacin da fa akhadhat bi haqqi Rahman, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falamma faraga minhu qamatir rahim, a lokacin da Allah ya gama halitta sai zumunci ya miƙe. Fa akhadhat bi haqqi rahmani, sai zumunci ya yi riko da ƙugun mai rahama, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu, sai Allah madaukake ya ce ma zumunci, ma menene? Qala, sai zumunci ya ce hada maqamul a'iz bika min alqati'a, wannan tsayuwa tawa tsayuwa ce ta neman mai neman tsaro da kai game da katsewa, kad a yanke ni. Sai Allah madaukake ce ala tarbaina an asila man wasalaki, ashe biki yarda ba in sadar da wanda ya sada ki, wa aqta'a man qata'aki, in katse wanda ya katse ki. Qala, sai zumunci ya ce bala ya rab, na yarda. Qala, sai Allah madaukake ya ce fadaki, to an baki wannan. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu silatul rahim wa tahrimi qati'atiha. Wannan hadisi da muka karanta na cewar zumunci ya kama kugun mai rahama, hadisi na muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim. To sannan akwai riwayar Abdullahi bin Abbas kuma, Allah ya kara masa yarda, yuhaddisu an nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma hadisin sa ya zo da ƙarin bayani. Hadisin Abdullahi bin Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rahima shijnatun akhidhatun bi hujzatir rahmani, shijnatun akhidhatun bi hujzatir rahmani azza wa jalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zumunci jijiyoyi ne waɗanda Suke riƙe da ƙugun Allah mai rahama. Haka manzon Allah ya faɗa. Aka ce shijna akhidhatun bi hujzatir rahmani azza wa jalla. Saboda haka sai annabi ya ce yasilu man wasalaha, wanda ya sada zumunci Allah yana sadar da shi, wa yaqta'u man qata'aha, Allah yana katse zumunci ga wanda ya katse shi. Kaga annabi ya kira zumunci da cewar jijiyoyi ne waɗanda suka yi riko da ƙugun Allah mai rahama, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana al-musnad al-imam Ahmad, Musnad al-imam al-Bazzar, al-Mu'jam al-Kabir, yana kitabu sunna na Ibn Abi Asim, hadisin 538, kuma isnaduhu hasanun. Hadisin yana da kyau, yana silsilatu sahiha, hadisi na 602. Don haka wannan hadisin ya inganta, babu shakka hadisi ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zumunci jijiyoyi ne waɗanda suke riƙe da ƙugun Allah mai rahama. To wannan kalmar ita ta sa aka samu wasu malaman hadisi waɗanda suke ganin har yanzu dai za a iya tawili. Me dalili? Saboda akwai riwayar Aisha, hadisin Aisha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rahima, zumunci, akhadhat bi qawa'imatin min qawa'imil arshi, zumunci yayi riko da kafa guda daga cikin kafafun al'arshin Allah. Zumunci yana riƙe da kafa ɗaya daga cikin kafafun al'arshi, saboda al'arshi yana da kafafu. Saboda haka zumunci ya riƙe kafa guda daga cikin waɗannan kafafun. To sai aka samu malamin da ya sharhu Tirmizi, malamin Ibn Hajar, yake cewa innal murad bil hujra huna qa'imatul arshi. Idan aka ce zumunci yayi riko da kugun Allah, kenan ai yana komawa ne ga ainihin kafar al'arshi, ba shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Sai kawo hadisin al-Imam Muslim wanda ya rawaito game da Aisha. Wanda babu shakka ka gaskanta maganar annabi kai tsaye shine mafi dacewa. Akwai malamin da ake kiransa Abu Musa Muhammad bin Abi Bakar al-Madini. Muhammad bin Abi Bakarin al-Madini ya rasu a hijira ta 581, shekara 864 da suka wuce, kamar a Kitabul Majmu' al-Mughith da juzi na farko shafin 405 yana cewa fil hadis inna rahima shajnatun aqizatun bi hujzatir rahmani. Ya kawo wannan hadisin shi wannan malamin. Annabi ya ce zumunci jijiyoyi ne da suke riƙe da ƙugun Allah mai rahama. Da annabi ya faɗi wannan, sai malamin yana sharhi a kai, sai ya kawo fassara biyu da muke magana a kai. Fassara da malamai suke tawilin hadisin, saboda babu malamin da zai ce maka hadisin nan bai inganta ba. Duk wani masanin hadisi ya san waɗannan hadisai ingantattu ne, saboda haka ba a maganar rashin ingancinsu, illa dai akwai waɗanda ke ganin ba za a ɗauki maganar kai tsaye ba sai an mata tawili. Bayan ya gama da ya kawo dalilai kashi biyu, sai malami ya ce ijra'uhu ala zahirihi aula, ka bar hadisin nan a yanda zahirinsa ya nuna shine mafi dacewa. Yanda hadisin ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bar shi a haka shi ya fi dacewa. Kuma akwai littafin Ibn Taymiyya daga cikin muhimman littafansa wanda ake kira Bayanu Talbisil Jahamiyya. Bayanu Talbisil Jahamiyya yana cikin mafi muhimmancin littafan Ibn Taymiyya, a mujallar na 6 shafin 205. In ka dubi wannan littafin zaka ga yanda Ibn Taymiyya yake martani ga al'imamun Razi, wani masani daga cikin malaman sufaye. Al'imamun Razi wanda ya rasu a hijira ta 382, kamar shekara 1062 da uku da suka wuce. Wato shi wannan malamin al'imamun Razi sufi ne, da ya kawo ga wannan hadisin inna rahimata ta'allaku bi haƙwayar rahabani, ai zumunci ya maƙalewa ƙugun Allah mai rahama, don akwai wannan kalma ta zo cikin hadisan, ta ta'allaku bi haƙwayar rahmani, zumunci ya makale Wato ma ainihin ƙugun Allah mai rahama. Fa yaqulu subhanahu, sai Allah yana cewa siliman wa salaki, duk wanda ya sada ki to Allah maɗaukaki zai sadar da shi. Shine sai shi wannan malami al-Imam Razi ya ce wa haza la budda fihi min at-ta'wili, wannan hadisi dole sai mun yi tawilinsa. Wato shi bai yadda a karanta wannan hadisin kai tsaye haka ba, dole sai mun yi tawili. Shine sai Ibnu Taymiyya ya ce bal haza min al-akhbar allati yuqirruhu man yuqiru nazirahu. Ibn Taymiyya ya ce ba magana cewa ayi tawilin hadisin manzon Allah, yanda baka yi tawilin wata siffar Allah ba, haka wannan siffar ma ba za ka mata tawili ba. Fada'awaka annahu la budda min at-ta'wili bila hujjatin. Ibn Taymiyya ya ce kana korafin dole sai an yi tawili baka kawo hujja ba, takhussuhu la yasihu, wannan korafin naka ma bai inganta ba. Fa zakarta hadha wa amsaluhu fi ma la yashku ahadun fi wujubi ta'wilihi. Sai ce wa laysa al-amru kazalika, idan aka samu siffa ta Allah ba daidai ba ne mutum ya mata tawili. Wannan yana cikin bayanin alqadi al-imam Abu Ya'la. Alqadi Abu Ya'la ya rasu a hijira ta 526, kamar shekara 919 da suka wuce. Alqadi Abu Ya'la ya ce i'lam, ya kamata ka sani kai musulmi, annahu gairu mumtani'in hamlu hadha al-khabari ala zahirihi. Wannan magana da ta zo a hadisin Abu Huraira babu wata matsala dan ka ɗauke ta zahiri, kar ka yadda ka canza ma'anarta. Menene ya zo a cikin hadisin manzon Allah? Annabi ya ce ya gama halitta sai zumunci ya zabura, sai ya kama ƙugun Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce wal haqu wal hujza sifatu zati. Idan aka ce Allah yana da ƙugu, ana maganar siffan zatinsa, siffa ne daga cikin siffofi na zati na Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce siffar Allah kuwa, la ala wajhil jarihati wal ba'di, ai siffar Allah bata yi kama da ta dan adam ba. Saboda ka ba dalilin ma danganta jiki ma Allah. Wa annar rahima akhidatun biha la ala wajhil ittisali. Idan aka ce zumunci ya kama kugun Allah, ai kamun da zumunci yayi bai kama da namu ba. Sannan kuma ba kamu ne wanda halitta yake ma halitta ba, saboda shi Allah laisa ka mislihi shay'un, babu abin da yayi kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace bal yutlaqu tasmiyatu zalika kama atlaqa shar'u. Allah ya tabbatar mana ta hadisin manzon Allah ga abin da ya faru, zumunci ya zabura ya kama kugunsa, amma ai ba za ka ɗauka shi Allah yana da kamanni da mu ba, ba za ka ɗauka Allah yana da ƙugu irin namu ba. Amma tun da annabi ya bayyana cewa Allah yana da ƙugu, dole mu yadda Allah yana da ƙugu, amma ba za mu kamanta ƙugun Allah da ƙugun halitta ba. Saboda haka yasa Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un. Anan sai ya ce kama asbatna khalqa adam bi yadayhi, ai kamar yadda Ibn Taymiyya yake faɗa ne, ya ce duk siffofin Allah hukunci ɗaya ya haɗa su. Misali, mun yadda Allah ya halicci annabi Adam da hannuwa, kuma ya zo a cikin Alƙur'ani, lima khalaqtu bi yadayya, yake ce ma Iblis, me ya hana kai sujuda ga abin da na halicce shi da hannuwa na? Alƙur'ani ya tabbatar Allah ya halicci annabi Adam da hannuwa. Faladani sifatu zatin. Saboda haka idan aka ce hannuwa biyu siffofin zatin Allah ne, siffofi ne na zatin Allah, ba ka raba Allah da wannan siffa. Allah yana da hannuwa guda biyu, Alƙur'ani ya tabbatar da haka. To idan aka ce Allah yana da hannuwa, wal khalqu bihima, Allah ya yi halitta da su, to zaka koma tunani kamar yadda mutum yake kwaba ƙasa ne? Ai shi hannun Allah ma baka san inda yake ba. Sannan kuma yanda Allah yake halittansa ba yanda kake yi ba ne. Shi yasa Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un. Amma idan annabi ya faɗi wata kalma, to kar ka yadda ka ƙaryata manzon Allah, kar ka yadda, saboda idan kai inkarin wannan kalma, To ka ɗauka annabi kenan yayi kuskure. Wannan yana cikin bayanin al-Imam Abu Ya'la al-Mawsili, ya ce wa huwa zahiru kalami Ahmad, kuma wannan shine zahirin abin da al-Imam Ahmad ya faɗa game da waɗannan hadisai da muke karantawa. Akwai almajirinsa da ake kira Ahmad bin Muhammad al-Marruzi. Al-Marruzi sahibul Imami Ahmad, yana cikin manyan almajiran al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ana nan ya ce yake ba da labari, ya ce ja'ani kitabu min Dimashq, wata rana aka aiko min wasiƙa. Su suna Baghdad, al-Imam Ahmad bin Hanbal a Baghdad ya yi rayuwarsa. To sai ga wasiƙa ta iso daga Damascus, Syria kenan. Wannan wasiƙa da aka aiko ta, fa'arratuhu ala Abi Abdullah, sai na ɗauki wasiƙar na nuna ma al-Imam Ahmad bin Hanbal. Na ce, malam, kaga wata wasiƙa da aka aiko mana. Wa kana fihi, ita wannan wasiƙa ya zama cikin ta anna rajulan zakara hadisa Abi Huraira. Wasiƙar wani ne ya rubuta wannan hadisin da muka karanta, hadisin Abu Huraira, ai annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce inna Allaha khalaqal khalqa, Allah ya halicci halittu, hatta idza faraga minhum, sai da ya gama halitta, qamatir rahimu, sai zumunci ya miƙe, fa akhadhat bi haqqir rahmani, sai zumunci ya kama kugun Allah mai rahama. Wa kana ar-rajulu yani talaqahu hadisi Abi Huraira, fa rafa'a al-muhaddis ra'sahu. A lokacin da mai karanta wasiƙar ya karanta ya zo daidai gurin, sai ya ɗaga kai. Ɗaga kai da ya yi, faƙala sai ce, akafu an takuna kafarta, ina tsoron kar ka zama kafiri, ina tsoron kar ka zama kafiri. Faƙala Abu Abdullah, shi na Limamu Ahmad, ya ce haza jahamiyun, ai duk mutumin da zai yi inkarin wannan hadisin ya bar tafarkin Ahlus sunnati wal jama'a. Abu Talibin yana cikin almajiran al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce, samitu Aba Abdullahi su'ila an hadisi Hisham bin Ammar annahu qara alai hadis. Lokacin da aka karanta wannan hadisi, yaji'ur rahimu, zumunci zai zo yawmal qiyamati, a ranar qiyama, fatata'allaqu bir rahmani, sai zumunci ya makale ma Allah mai rahama. Kamar yadda zumunci ya riƙe Allah a farkon halitta, haka nan kuma Allah zai ba mu zumunci dama a ranar kiyama, zumunci zai sake riƙon Allah. Qultu ma taqulu, sai na ce me zaka ce game da wannan hadisi? Sai al-Imam Ahmad ya ce yamdil hadisu ala ma jaa. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, yanda hadisi ya zo haka ake tafiyar da shi, za a karanta shi a fassara shi, sannan sai a ce babu wanda ya san haƙiƙanin siffar Allah sai Allah, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul alim wa huwa samiul basir. Saboda haka a nan wannan hadisin ya nuna cewar babu ko shakka wannan ita ce fahimtar salaf. Fahimtar salaf ita ce idan aka samu hadisi da ya zo da bayanin wata siffa ta Allah, to ana tabbatar da wannan siffa, ba za a yi inkarin ta ba. To sannan na biyu, akwai hadisin Abu Huraira wanda daga cikin riwayoyin da muka karanta, riwayar da take cewa innar rahima shajnatu minar rahmani, lallai zumunci jijiyoyi ne, yana cewa minar rahmani, daga ar-rahman, wato daga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Faqala Allah, sai Allah ya ce, man wasalaki wasaltuhu, duk wanda ya sadar da ke zan sadar da shi, wa man qata'aki qata'atuhu, wanda ya katse shi, wanda ya katse ki, ni ma zan katse shi. Shine Ibn Hajar yake cewa annaha atharun min atharir rahma. Abinda hadisin yake karantar da mu shine ba wai zatin Allah yana da jijiya ba ne, amma ana la'akari da siffar Allah ta Ar-Rahmanu. Ar-Rahman, wannan siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala, daga jikinta Allah ya cire Ar-Rahimu. Zumunci ya fito daga Ar-Rahmanu, siffa Allah ta rahama. Saboda haka wato da zumunci da rahamar Allah a haɗe suke, kamar yadda sauran hadisan suke tabbatarwa, kuma wannan gaskiya ne. Shi yasa Allah yake cewa Wanda ya sadar da zumunci in sadar da shi. Wato abin da Allah yake cewa, in kana son ka samu rahamar Allah, ka sada zumunci. In kana son ka ga rashin rahamar Allah, katsewar rahamar Allah, to ka yi wasa da zumunci. Duk wanda ya katse zumunci, Allah zai katse rahamarsa gare shi. Duk wanda ya sada zumunci, Allah zai sadar da rahamarsa gare shi. Saboda haka yasa a wannan riwayar annabi yake cewa zumunci saiwoyi, wato jijiyoyi ne na Ar-Rahmanu, na siffar Allah Ar-Rahmanu. Kaga kenan siffa ta Allah Ar-Rahmanu tana da jijiya, tana da wata hanyar da take isowa ga duniya. Ta wace hanya muke samun rahamar Allah? Shine annabi ya bayyana mana ta hanyar zumunci. Wato idan kana sada zumunci a yanzu, to kamar kayi riko da wata hanya ne wanda kai tsaye za ka samu rahama daga ainihin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ne yake cewa taqulu ya rab inni zulimtu. Idan an tashi a filin hisabi, zumunci zai ce an cuce ni, ya rabbi an cuce ni, inni quttitu, an yanyanke ni, an katse ni, ya rabbi inni inni, ya rabbi ya rabbi. Wannan riwaya, wato zumunci zai ta kai ƙararsa wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa yujibuha, sai Allah madaukake amsa, ala tardaina an aqta'a man qata'aki wa asila man wasalaki. Wannan riwaya tana Sahih Bukhari, babu man wasala wasala wasalahu Allah, hadisin 5988. Sannan riwaya ta biyu ta Aisha wanda muka karanta, arrahim shijnatun faman wasalaha wasaltuhu. Wannan hadisin Aisha, shi ma hadisin Aisha ingantacce ne, yana Sahihu Muslim, babu silatul rahim wa tahrimi qatiyatiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimu shijnatun, zumunci jijiyoyi ne, faman wasalaha, wanda ya sadar da zumunci, wasaltuhu, zan sadar da shi, wa man qata'aha, wanda ya katse zumunci, qata'tuhu, zan katse shi. Sannan akwai riwayar kuma Aisha har yanzu, Allah ya kara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimu mu'allaqatun bil arshi, zumunci yana makale da al'arshin Allah. Taqulu, zumunci yana cewa man wasalani wasalahu Allah, duk wanda ya sadar da ni Allah zai sadar da shi, wa man qata'ani qata'ahu Allah, duk wanda ya katse ni Allah zai katse shi. Kaga ya gwada cewar ba hadisin ba Abu Huraira ne kadai ya rawaito hadisin nan daga annabi ba. Kaga an samu riwayar Abdullah bin Abbas, an samu riwayar Aisha. Na uku akwai hadisin Abdurrahman bin Auf, wanda duk suna da alaka. Yace ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce ana rahmanu, ni ne mai rahama, wa ana khalaqtu rahima, kuma ni na halicci zumunci. So kaga kenan in ma ka aje hadisin Abu Huraira, a hadisin Abdurrahman bin Auf nan ma annabi ya tabbatar zumunci halitta ne. Saboda wannan kalma da Allah da kansa ya faɗa, wa ana khalaqtu rahima, ni na halicci zumunci, wa shaqaqtu laha min ismi, sai na ciro mata suna daga jikin sunana. Kaga sunan Allah ne Ar-Rahman, zumunci fa Ar-Rahimu. Allah ya ce na ciro sunan zumunci daga sunana. Saboda haka faman wasalaha wasaltuhu, duk wanda ya sada zumunci in sada shi, wa man qata'aha qata'tuhu, duk wanda ya katse zumunci in katse shi. Sai Allah ya ce wa batattuhu, kuma in yi watsi da shi. Saboda haka yasa duk mutumin da ya watsi da zumunci zaka ga al'amarinsa baya kyau, yana lalacewa. Duk abin da ka dafa sai ka ga bashi da albarka saboda zumunci. Musamman mutumin da zai watsi da 'yan uwansa na jini, wanda in ka duba zaka ga wani ma iyayensa ne ya watsar da su sama da shekara 10. To kaga al'amarin mutum ba zai kyau ba. Allah ka samu iya gyarawa. To sannan akwai riwayar Abu Hurairah har yanzu. Wannan hadisin na Abdurrahman bin Auf shi ma yana Sahih Bukhari. Kaga duk waɗannan hadisai da muka karanta, hadisin Abdullah bin Abbas ne kadai bai samu riwaya in ma ta al-Imam Bukhari ko Muslim ba. Amma hadisin Aisha yana Sahih Bukhari.
Yana Sahihu Muslim, hadisin 2556. Hadisin Abdurrahman bin Auf yana Sahih Bukhari, babu fadl silatir rahim. Al-Imam Bukhari ya kawo su a jere, shine hadisi na 53. To sannan kuma yana Silsilatu Sahiha, hadisin 520. Hadisin Abu Huraira, riwaya ta ƙarshe da za mu karanta, ita wannan ita ma riwaya ta inganta, tana Sahihu Targhib, hadisin 2538. A wannan riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna a'mala bani adama, ayyukan 'yan adam, tu'rabu kulla khamisin lailatal juma'a, ana kai su ga Allah a ranakun Alhamis a daren Juma'a, kamar yanzu kenan a daren Juma'a. Idan aka ce daren Juma'a shine ranar Alhamis idan rana ta ɓuya, to daga wannan lokaci har zuwa kullan alfijir, wannan shi ake kira daren Juma'a. Kaga Annabi da kansa ya bayyana daren Juma'a, saboda kar ka ɗauka gaba ne, yana ta baya. Ya ce kulla khamisin lailatal juma'a. Kaga Annabi ya nuna mana daren Juma'a daga Alhamis ya fara. Sai Annabi ya ce fala yuqbalu amalu qati'i rahim, ba a karɓan aikin wanda ya katse zumunci. Manzon Allah ya ce ba a ma karɓa. Kaga ba a ce wasu ayyuka da kai na sunna ko wani abu ba. Abinda Annabi ya ce fala yuqbalu amalu, aikin mai katse zumunci ba a ma karɓarsa. Saboda ka kaga duk sati za a kai ma Allah ayyukan mutane, amma banda mai katse zumunci. Saboda ka yasa cewar Allah aqta'a man qata'aki, zan katse wanda ya katse ki, kaga yana gwada cewar Allah ba zai karɓi duk wani aikin ka ba idan ka katse zumunci. Allah ka gafarta mana, Allah ka samu gyara. Sai mu je hadisi na gaba. Akbarana Muhammad bin Umar al-Zahrani, أخبرنا أبو عبد الله بن مندى، أخبرنا أحمد بن عمر أبو الطاهري، حدثنا يونس بن عبد الأعلى، حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي الطفيل. Shi wannan sahabi ne Abu Tufail, sunan shi Amir bin Wasila al-Laifi, shine mutum na ƙarshe wanda ya ga Annabi Muhammad da idanunsa, mutum na ƙarshe daga kansa babu kuma wanda ya ga manzon Allah, Amir bin Wasila, Allah ya ƙara masa yarda. An Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari, ya karbo hadisin daga wajen Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi yana cewa yadkhulu al-malaku ala an-nutfa, mala'ika yana shiga wajen da maniyi yake, ba'da ma tastaqirru fi rahimi, bayan maniyin ya tabbata a cikin mahaifa, 40 yauman, da kwanaki 40. In ka lura da wannan hadisi, Annabi ya ce mala'ika yana shiga. Saboda haka yanda aka ce shedan yana shiga hajjinin ɗan adam, haka na mala'ika yana ratsa jikinka. Kaga ya gwada cewa halitta ce ba irin tamu ba. Annabi ya ce mala'ika yana shiga inda maniyi yake a mahaifa bayan maniyin ya samu kwana 40. Fa ya sai ya ce, ya Rabbi, ya Allah, maza, me za a yi? Ya Rabbi maza, zai tambayi Allah, ya Allah me za a yi? A shaƙiyyun am sa'idun, shi mutumin banza za a halitta ko mutumin kirki? Kaga shi kansa mala'ikan bai sani ba, sai Allah ya bashi izini. Ƙala ya ce fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah ya yi magana. Kaga ke dan Allah zai faɗi abin da za a yi halitta ɗin. Wa yaktubani, kuma za su rubuta, wanda ke nuna cewar ba mala'ika ɗaya ba ne. Kaga ya ce yaktubani, haka ne ko? Za su rubuta. Thumma yaqul, zai ce ya Rabbi, a zakarun am unsa, shin namiji za a halitta ko mace? Suna cikin mahaifar mace suna magana da Allah Tabaraka wa ta'ala a saman al'arshi.
Saboda kai sa al'amarin Allah akwai ban tsoro. Allah ka samu gyara halaye. Fa yaqulu Allah, Allah zai faɗa namiji za a yi ko Allah ya ce mace, wa yaktubani, sai su rubuta. Ya'ani thumma yaqul, sannan zai ce rizquhu, yaya batun arzikin wannan yaro da za a halitta? Za a gaya mishi ga arzikinsa. Idan akwai sana'ar da zai yi, duk Allah zai faɗa. Sana'ar da zai yi Allah ya rubuta. Wa amaluhu, da aikinsa, wa atharuhu, da gurbinsa. Idan aka ce gurbi, abin da ya bari a baya. Wa musibatuhu, da duk musibar da za ta same shi a rayuwa za su rubuta. Saboda haka duk abin da zai samu ɗan adam an rubuce shi. Summa tutwa lahu suhufu, sannan a naɗe waɗannan warkokin, a naɗe masa, a nannaɗe masa waɗannan warkokin. Fala yuzadu fiha wala yunqasu, ba za a ƙara wani abu a ciki ba kuma ba za a rage ba. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu kaifiyati khalqil adami, yana daga ainihin siffar halittar wato ɗan adam. Babu shakka wannan ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da shine hadisi na 2645, hadisin Abu Usaidin, Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari. Hadisin ya inganta, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2143. Kuma akwai riwayar da al-Imam Tabarani ya kawo, hadisin Abdullah bin Rabi'a, wanda ke bayani kunna julusan inda Abdullah bin Mas'ud, akwai ranar da muke zaune tare da Abdullah bin Mas'ud. Fa dhakara al-qawm rajulan, sai mutane suka faɗi wani mutum a majalisin Abdullah bin Mas'ud. Ana zaune sai aka kawo maganar wani mutum min khuluqihi, cewa ba shi da halin kirki. Faqala Abdullah bin Mas'ud, sai Abdullah dan Mas'ud ya ce ara'aytum law qata'tum ra'sahu kuntum tastati'una an tu'iduhu? Abdullah bin Mas'ud ya ce misali da za ku filla kan mutum, da za ka iya filla kan mutum, shin za ka iya mai da kan nan kuma mutumin ya sake tashi ya rayu? Zai yiwu? Kalula. Almajira Abdullahi bin Mas'ud suka ce ba zai yiwu ba. Kala sai ya ce fa innakum la tastati'una an tugayyiru khulqahu, ba za ku iya canza halin mutum ba hatta tugayyiru khalqahu, har sai kun iya canza halittar mutum. Ba za ka iya canza halin mutum ba sai ka iya canza halittar shi. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya fara karanta shi ma hadisi, innan nutfata tastaqirru fi rahimi 40 laila. Maniyyi in ya shiga mahaifa zai samu kwanaki 40, summa takunu alaka, daga baya ya zama curin jini, summa takunu mudga, daga baya sai ya zama tsokar nama, summa yub'asu ilaihi, sai a turo mala'ika gare shi, fa yaktubu rizqahu, wannan mala'ikan zai rubuta arzikin wannan halittan, wa khuluquhu, da halayensa, wa shaqiyyun, na kirki ne, au sa'idun, ko na banza. Kaga wannan ma ya zo ta hadisin Abdullah bin Mas'ud bayan riwayar da muka karanta, hadisin Huzaifatu bin Usaidin al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda. Kuma hadisin ya zo ta riwayar Abu Darda'i, Abu Darda'i shi ma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A riwayar sai ke cewa annabi ya ce idza sami'tum bi jabalin zala an makanihi, idan kun ji labarin wani dutse ya canza sheƙa, sai a ce maka akwai wani babban dutse da ka sani. Kamar misali da safe sai a waye gari sai a samu Zuma Rock ya koma hanyar Kefi. Kawai an rasa ya aka yi, waye cicciɓe shi ya kai shi can. Shine manzon Allah ya ce to idan gari ya waye ka ji an ce dutse ya canza gurbi, to ka gaskanta. Wa idza sami'tum bi rajulin zala an khuluqi, amma in ka ji labari mutumin nan ya canza hali, sai annabi ya ce fala tusaddiqu, kar ku gaskanta. Canza hali yana da matuƙar wahala, da canjin hali da canjin halitta tare suke. Fa innahu yasiru ila ma jubila ilai. Idan ka ji an ce wane ya canza hali, To zai koma halin da dama an rubuta zai koma gare shi. Idan zai iya gyara halinsa, to ya koma wancan da Allah ya riga ya rubuta. Shi yasa wannan hadisin annabi ke cewa fala yuzadu wala yunqasu, ba za a yi ƙari ba kuma ba za a yi rage ba. Kaga ya gwada cewar idan Allah Maɗaukaki ya ɗora mutum akan wani hali, an riga an rubuta, to wannan halin ɗan adam baya rabuwa da shi. Sai mu karanta hadisi na ƙarshe. Akhbarana Abu Amrin, akhbarana walidi, akhbarana Husayn bin Ja'far az-Zayyatu. حدثنا يوسف بن يزيد أبو يزيد، أخبرنا أسد بن موسى، حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت البناني، ثابت البناني الماجر أنس بن مالك، عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال، النبي يتي: يؤتى بأنعم الناس كان في الدنيا يوم القيامة. A ranar tashin kiyama Allah zai sa a kawo mutumin da ya fi samun ni'ima a duniya karkaf. Kasan akwai wanda ya fi more ma duniyan nan, duk inda ka kai ga kuɗi da jin daɗi, akwai mutum guda wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, ya fi kowa ni'ima. To shine annabi ya ce an'amin nasi kana fi duniya. Sai an gama tara jama'a a filin hisabi, sai Allah ya ce ina wanda ya fi jin daɗi a duniya, sai a kira shi. Fa yaqulu, sai Allah ya ce wa mala'iku: isbuguhu sabgatan fin nari, ku tsoma shi tsomawa ɗaya a wuta, ku cire ku aji. Kaga ya gwada cewa ni'imarsa bata amfane shi ba, ya gwada cewar mutumin ni'imarsa ta kai shi ga kafirci. Dama kuma ni'ima haka take, sai wanda Allah ya tsare. Innal insana la yatgha an ra'ahu stagna. Dukiya da batarwa a hada suke, sai wanda Allah ya shirya da shi. To shi wannan mutumin dukiyar da ya samu, annabi ya ce ya fi kowa ni'ima, shi sa ya ce an amin nasi, duk ɗan adam babu mutumin da ya mori duniya kamar shi. Da aka tashi a filin hisabi sai Allah ya ce isbuguhu. Me ake nufi da isbuguhu? Kalma ce ta algamsu. In ka dubi sharhin wannan hadisin, kamar da al-Imam Nawawi ya faɗa, yugmasu gamsa, kamar yadda zaka gutsiri loma ka tsoma a miya. Shine sai Allah ya ce wa mala'iku ku ɗauke shi ku tsoma a wuta, ku zare ku aje kawai sau ɗaya. Fa yaqulu, bayan an tsoma shi a wuta an dawo an aje, sai Allah ya tambaye shi: ya ibn adam, ya kai ɗan adam, hal asabta na'iman qattu? Shin tun da aka yi ka tun daga duniya zuwa yau ka taɓa samun ni'ima? Hal asabta qurrata ainin? Ka taɓa samun wani abu wanda ya zama sanyi ido gare ka? Hal ra'aita sururan? Ka taɓa ganin abin da ya faranta maka rai qattu tun da Allah ya yi ka? Allah ka raba mu da wuta. Sai ma ya la wa izzatika, ina rantsuwa da buwayarka, ma ra'aitu khairan, ban taɓa ganin alkhairi ba, wala sururan, ban taɓa ganin abin da ya faranta min rai ba, wala qurrata ainin, ban taɓa ganin abin da ya zama sanyin ido gare ni ba, qattu, ban taɓa ba. Wanda shi ya gwada maka cewa azabar wuta bala'i ne. Wai sau ɗaya aka tsoma shi. Shine akwai Siddiq Hassan Khan Al-Husaini wanda ya sharhin Sahihu Muslim da ake kira As-Sirajul Wahaj, yake cewa wa fi hadha al-hadisi dalalatun ala kaunin nari gayatan fil azabi. Wannan hadisin shi yake nuna mana cewa wuta ita ce makurar azaba, ita ce makurar azaba. To sai Allah ya ba mu misali kuma da aljanna. Yana cewa fa yuqalu, sai a ce rudduhu, kumai da shi. Kaga ya gwada cewa makomarsa kenan ko? A ce kumai da shi. Allah ka tsare mu. Wa yu'ta bi ashaddin nasi kana bala'an fid dunya. Sannan Allah zai ce a zo da mutumin da duk mutane babu wanda ya samu bala'i wa jahdan da wahala a rayuwa kamar shi. Ka san duk yadda kake gani yanzu kana wahala, akwai wanda ya fi ka. To idan an tashi a filin hisabi, Allah zai ce a kawo mutumin da ya fi wahala a duniya, wanda bala'insa ya fi kowa, ya fi na kowa.
Wannan shi ya nuna maka cewa yawan bala'i da yawan wahala yana matsawa da mutum ga Allah. Kaga shi misalin da za a yi da shi misalin aljanna ne. Wanda ya samu wahala a duniya, shi misalinsa misali na ƙwarai ne. Allah zai ce ku dubi wanda ya fi wahala a duniya ta sana'a da rashin lafiya. Idan aka kawo shi wanda ya fi kowa wahala, fa yaqulu, Allah zai ce wa mala'iku, isbuguhu sabgatan fil jannati. Allah zai ce ku tsoma shi sau ɗaya a gidan aljanna. Wannan a filin hisabi kenan. Idan aka tsoma shi a gidan aljanna aka ciro aka aji, fa yaqulu, Allah zai ce, ya ibn adam, ya kai dan adam, hal ra'aita bu'usan qat? Shin ka taɓa ganin damuwa a rayuwarka da Allah ya halicce ka zuwa yau? Ka taɓa shiga damuwa? Wannan tsoma shi a aljanna da aka yi har ya manta wahalar duniya gaba ɗayanta. Fa yaqulu, zai ce, la ya rabbi, ban taɓa ganin wahala ba. Wato shine ashidda. Idan aka ce albu'su ana nufin ashidda. Ka taɓa samun tsanani a rayuwarka? Saboda an sa shi a cikin aljanna sau ɗaya. Sai ya ce, la ya rabbi, ban taɓa samun wani tsanani a rayuwata ba. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu sabgi an'ami ahli duniya fin nari, hadisi na 986, amma lafazin shi ya bambanta da lafazin da ya zo a nan, illa da ya kawo wannan lafazi saboda ya nuna mana cewar Allah yana magana da mala'iku a duniya a lokacin halittar ɗan adam. Mala'ika yana cikin mahaifar mace, amma yana magana da Allah, shi ko yana saman al'arshi. Sannan Allah zai yi magana da mala'iku a filin hisabi, zai yi magana da ‘yan wuta a filin hisabi, kuma zai yi magana da ‘yan aljanna. Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu tsira a filin hisabi. Allah ya gafarta mana kuskure, Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.